أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Allah Amin TV. Yau muna ɗauke da ci gaban darasinmu a wancan makon da mun ka tsaya a kan matsaloli na aljannu. Wancan makon mun tsaya a kan abubuwan da idan sun ka kasance a cikin jikin bil'adama, to yana ɗauke da matsalar aljannu. Don haka a bibiye mu a cikin wannan tashar mai suna Allah Amin TV. Za ka ji bayanin da muka ɗauko tun daga farko har zuwa wannan darasin da zan yi a yau na kawo nau'i-nau'i daga cikin aljannu. Don haka ka bibiye mu a cikin wannan tashar, ko kuma idan wannan shine farkon kallonka, to ka bibiye darussan da muka yi a baya, ka ji sauran cikon bayani akan matsala da ta shafi aljannu. A wancan makon na kawo wasu abubuwa da idan ka ji su a cikin jikinka, shi ne yake nuna cewa kana ɗauke da matsala ta iska. Ko ko idan an je asibiti an yi magani ba a gane kan ciwo ba, to sai a dawo maganinmu wa'yanda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi mana bayani yadda za a haɗa su. ‘Yan uwa, ina so ku sani, muna ɗauke da magunguna a cikin gidajenmu, a cikin garinmu, amma ba mu san amfaninsu ba. Kamar a misali, duk iccen da ka gani, duk iccen da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta a doron ƙasa ya tashi ya girma, to akwai wasu sinadarai da a cikin jiki nai waɗanda suke tasiri a jikin bil'adama. To insha Allahu, kahin mu kai can wajen faɗin suna itatuwa da kuma irin maganin da suka yi, to insha Allahu yau zan kawo muku rabe-raben sunayen da aljannu suke ɗauke da shi. Kamar da farko misali, akwai aljannun da ake ce ma aljinnul ashik. Idan mun ka ce jinnul ashik, wani iska ne da yake shiga tsakanin namiji da mace, ya hana namiji aure ko kuma ya hana mace aure. Shi jinnul ashik, wani zai ce ba zai batta ta yi aure ba, domin mi? Shi yake tare da ita. To shi jinnul ashik akwai alamomi da suke tabbatar da cewa shi ne yake tare da mace kuma shi ne ya hana ta aure. Shi ne ya hana ta aure. Alamomin kaɗan daga ciki da zan iya muku bayani a nan shi ne, wato macen da a ɗauke da jinnul ashik, ko kuma ya aure ta, ko kuma yake tare da ita, to akwai abubuwan da suke faruwa a cikin jikinta. Misali, duk macen da take da jinnul ashik za ta ji ba ta sha'awar ɗa namiji kwata-kwata. Wata kuma za ta ji ba ta son aure kwata-kwata a rayuwarta. Wata kuma duk lokacin da namijin ya zo, kamar magana ta tsayu, sai magana ta lalace, sai ta ji ba ta ra'ayi nai, ba ta so nai. Wata kuma ɗa namiji bai cikin rayuwarta. To wannan yana ɗaya daga cikin alamomi na jinnul ashik. Bayan haka kuma akwai wasu alamomi da yake kasancewa a cikin jikinta. Shine kamar na farko, mace ta zanki yawan mafalki, namiji yana saduwa da ita a cikin dare, sai ya kama mata siffa kala kaza, ya fito mata siffar wani ta sani, ko kuma ya fito ta siffar da bata sani ba.
Amma ya ƙi barinta aure, amma kuma tana yawan mafalkai. To wani yana nuna mafarkin, wani kuma kwata-kwata bai nuna mafarkin. Amma akwai wani abu guda da yake bijirowa. Mace za ta kama ciwon ƙafafu, za ta kama ciwon baya, sannan lokacin al'ada za ta kama jin zafi a lokacin da za ta al'ada, ko mara tana murɗa tana ciwo. Wannan duk yana ɗaya daga cikin nau'i na jinnil ashik. Sannan kuma za ta kwanta barci wata rana irin wasu 'yan watanni ko wasu lokaci, sai ta ganta ta tashi a cikin jini, kuma ba lokacin al'ada ba. Za ta tashi kwance cikin jini ba lokacin al'ada ba. To wannan yana nuna alamar mace tana ɗauke da jinnil ashik. Wasu sukan fito fili su kama sa mace ta faɗi, ta ji wani yanayi, ta mimmiƙe, a kirawo malamai a ta ruƙiya. Wasu kuma kwata-kwata ba su nuna alamu, sai dai suna tare da ita. To wannan kaɗan daga cikin alamomi na jinnil ashik. In har kin ji kina yawan faruwa da wannan, to sai a yi ƙoƙari a nemi magani don a samu maslaha, a samu rabuwa da shi. Shi kuma ɗa namiji, tabbas wani zai ji kwata-kwata bai da sha'awa aure, wani kuma gaban shi ma kwata-kwata ta mutu ba ta aiki. To shi ma akwai macen aljana da take aure nai wadda take nuna wannan, sai ta hana shi ya kusance wata ɗiya mace kwata-kwata a rayuwa ta duniya, sai abin da ta ga dama zai yi. Wata tana iya sa ya faɗi, wata kuma ya faɗi irin ya suma, ya bugi a ga alamar aljanu, wata kuma kwata-kwata ba ta nuna alamu, sai dai alamar da ta riga ta nuna ta cikin ciki tsakaninta da shi. To wannan kaɗan daga cikin alama na jinnil ashik. Sannan bayan wannan akwai jinnil gawas. To shi wannan aljanin su ne aljannun ruwa waɗanda suke mun sani duk irin manya-manyan gulabe da ƙoramu akwai nau'i na iskokai da suke zama a wannan wurin. To shi ne jinnul gawas. Su wannan nau'in su ne suke zanne a wurin, kuma su ma suna haddasar da wasu abubuwa. Ina ɗaya daga cikin abubuwan da suke haddasarwa, akwai wani abu da ke yawan faruwa a cikin a rayuwarmu ta duniya, wanda take ba a kulawa, sannan babu lura, sannan ba ta yi yawa ba, amma ba a san mafita ba, ba a san kuma su ke haddasa wannan ba. So da yawa mace tana ɗaukar ciki, amma za su lalata cikin, su zubar cikinsu, har a zo a hiɗa, ɗa ya ƙi tashi, kullum yana zanne, yana wasu alamomi kamar mutum, kamar ba mutum ba. Alamomin da ya kai, za ki iya samun wani ya shekara fiye da 7 ko 8 amma yana kwance bai tashi. Wani zai iya kai shekara 10 amma kawai rarrafe yake yi. Sai ya ta wahalar da mutane. Wani bi a gaskiya, a yaƙinin gaskiya, ba bil'adama ba ne, amma siffa ce ta bil'adama, kuma haka za a rene shi cikin gida, da ƙarshe zai koma can inda ya fito. To shi ma akwai wannan wanda yake duk wanda ya ji wannan bayanin ya koma ya je ya tambayi tsahi, zai ji za su ba shi labarin abin da yake faruwa a da. So da yawa labari ya ɗan zo na cewa ana zargin wani ba mutum ba ne, a je a ta wasu abubuwa, ta wasu abubuwa, da ƙarshe dai a dai ga tafiya tai. To duk wannan yana faruwa, su kuma wannan su ne aljannu na ruwa. To amma me aka kariya da su? Ya kamata a lokacin da zaki fita gida, ki yi addu'ar fita, a lokacin da zaki dawo, ki yi addu'ar dawowa. Idan Allahu subhanahu wa ta'ala ya sa kin ka ɗauki ciki, tun cikin nan na wata 3 ko wata 2 ko fiye da haka, sai ki samu habbatu sauda. Kullum sai ki kama shan cabi ɗaya, kullum cabi ɗaya, kullum cabi ɗaya, har zuwa lokacin da zaki haifi yaron nan. Yaro zai tashi da kuzari da yanayi siffa mai kyau, sannan kuma bi iznillahi ta'ala a cikin ciki babu wata cuta da za ta dakatar da shi, ko za ta muzanta shi, ko za ta sa ya samu wata matsala, ko kuma jinnu za su iya shafuwa ta. Yana ɗaya daga ciki. Sannan kuma da kariya irin na da dama da in mace ta ɗauki ciki Za ta kama yi, a kula da kaza, a bar kaza, a kama addu'a, Allah ya sa a sauke lahiya, da addu'o'in da yaron za su mai tasiri a cikin ciki. To wannan shine nau'i na jinnul gawas. Bayan haka muna da wani nau'i na aljannu da ake ce ma khadimus sihir. Wa'annan su kuma wasu nau'i ne da ake amfani da su ta wata hanya. Su wa'annan khadimus sihir ana yin sihiri da su, a tura su su shiga cikin bil'adama, wasu su haukatar da shi, wasu su dai gashi nan ba abin da ba su iya yi. Su haukatar da wani, su sa wani cikin wani yanayi, su canza ma mutum kamannu, su dai aiwatar, ga su nan bila adadin. Wannan ba sai na muku bayani ba, abu ne wanda yake faruwa kuma an tabbatar da shi, kuma an san da wannan abun yana kasancewa. To wannan aljanin shine khadimus sihir, wanda yake shi ma akwai hanyoyin da ake bi ka kare kanka da kamin su zo su shiga. Da haka sai a tashi a ta addu'o'i na kariyar kai. Matsalar su kamin su shiga adda wuya, amma fa in sun ka shiga to fitar su kuma na da wuya. Kamin su shiga yana da wuya, amma fa in sun ka shiga to fitar su yana da wuya. Da haka a riƙe addu'o'i a samu kariya da su kamin a aiwatar da wani abu. Bayan wannan kuma akwai wani nau'i na jinnu wanda ake ce ma khadimul hamam. Wannan su ne aljannun da ke zama a cikin makewayi, suna yawan cuta ma bil'adama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan zaka shiga makewayi ka yi addu'a, idan zaka fito kuma ka yi addu'a. So da dama zaka ga mace an zo mata ruƙaya, aljani ya ce a cikin makewayi ya haɗu da ita ya shiga. Don haka su ma a riƙe addu'a a lokacin shiga makewayi da lokacin fitowa, musamman ma lokacin shiga. Za ka kare kanka da su kuma ka samu kariya tsakaninka da su. Sannan bayan wa'annan akwai jinnul muƙabir. To wannan ina son mutane su saurare ni da kyau. A wannan wurin akwai matsaloli da dama da suke faruwa. Su ne aljannun maƙabarta. To aljannun maƙabarta sukan yawan daburtar da mutane, hatta daga cikin ma wasu masu ruƙuya waɗanda ba su yi nisa ba. Sai ka ji aljani ya ce shi kurwa ne. To babu kurwa, ba wanda ka mutuwa ya tashi. Wannan duk musulmi ya tabbatar da haka, don Allahu subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani. Ba aljanin da ke, ba bil'adaman da ke mutuwa ya tashi. To sai ka ji aljani ya ce shi kurwar wane ne, ko kuma a ce wane ya mutu amma kuma an gane shi. To wannan aljannun maƙabarta suke wannan sauye-sauyen. Na haɗu da wasu bayanai kusan biyu zuwa uku wanda suke abin mamaki ne, amma kuma ba abin mamaki ba ne ga wanda ya sani. Duk ɗan adam kada ya yi nisa da kai ne. Mun sani duk mutum ya rasu, ya rasu. Duk mutum ya mutu, ya mutu, ba zai dawo ba. To sai ga labari ya zo min a Zuru. Akwai wani mutum ne da yake zanne a saman kabari ne yana ba da magani. In safiya ta waye zai ɓace. Idan dare ya soma shiga zai fito ya zanna saman kabari ne yana ba da magani. Kuma alhali ya mutu an rufe shi a cikin gida. To wannan ba shi ba ne. Aljanin da yake tare da shi shine ya sauya yana ɓatar da mutane akan cewa shi ne yake ba da magani. Sannan bayan wannan, wani abokina ya ban wani labari wanda ke duk wanda ya ji shi labarin yana ɗore kai. Ya ce shi ganau ne, kuma a gefen garinsu an kai abin a cikin ƙauyen Neja. Ya ce akwai wani bawan Allah Da ya rasu, an ka tai an ka yi gina a cikin gida, an ka yi gina, an ka turbuɗe shi, an ka sa shi. To bayan shekaru da yawa sai ga ya wata mata ta sallamo gida da ɗiya. Is it ina ga ɗiya uku ne ma ko huɗu. Ta shigo da su, an ka sallama, an ka bata wuri ta zanna, ta ce ita matar wane ce. Kowa cikinsu ya 'yan gidan kowa kalli kowa. Matar wane? A'a. Ta ce tabbas ita matar wane ce. Sun ka ce ina yake? Ta ce tare da shi muke. Shi ya gwada min gida, ya ce ga nan bari ya je wajen aboki ne wane. Sun ka ce lalle tabbas yana da aboki wane. Ta ce to yayi waje ne. Sun ka ce a'a. Ta ce musu tabbas tare ke da shi. Mi a shaida? Ta ce ga hotuna da sun ka yi tun daga aurensu har da ɗiya. Ta ɗauko hoto ta nuna musu, kuma tabbas shi ne sun ka gani, kuma ga ɗiya. To sai suka ce to gaskiya za su faɗa mata gaskiya. Wani shekara ta kaza da rasuwa, ga don haka ma ga kabari dai can gefe. Kuma sun ka je suka ɗauko hoto, sun ka ce ga hoton wani. Tabbas kuma hoton da annan kuma da iri ne can. Ta ce to lalle tabbas ita tana a gari kaza. Ya taho garin ya zo ya nemi aurenta, an ka ɗora musu aure kuma har sun ka haifafa. Amma da tsanani ya tsananta ce sai ya gwada mata gidan uwaye nai. Tunda baƙo ne ya zo gari ya yi aure ba tare da an san garinsu ba, sai ce shi ɗan wuri kaza ne. Duk dai da ƙarshe dai an ka je kai ƙarshen cewa ta tabbatar cewa ya dai zo ya gwada mata ƴan uwa ne, tana son daga ƴan uwa ne. Sun ka shigo mota sun ka taho. Suna zuwa bakin gari sun ka soka. Sai ce mata to ga gida can, wancan shine gidansu, ta tahi, amma shi zai isa ya ga aboki nai sannan zai iso gidan. Ta ce to nan ta rabu da shi. An kai zaman jira, an kai zaman jira, babu shi. An ka je an ka nemo abokin nashi, ya ce to shi bai ga wani ba. To daga nan kuma ba sake gani ne ba. To sai mutane wannan abin ya ɗore musu kai. To wannan ma ba abin ɗore kai ba ne. Mun sani don mutum ya mutu ba zai dawo ba. Shi ma wannan wani jinnu ne ya yi kama da siffa kamar shi har ya je ya aiwatar da haka. Ina da wani kes ɗin wani bawan Allah da yake direba ne, yake faɗa min idan ya fita da mota kamar ya yi tafiya, kamar zai je Legas ko wani gari dai haka dai mai nisa ba kusa ba. To kuma sai mutum ya kama shiga gida ne da siffa tai da komi nashi. To ƙarawa da ƙarau ma har ya kai za a ɗauki waya ta a test a ɓaɓɓaci matar tashi, ita ma a ɗauki wayan mata a yi test a ɓaɓɓace shi. Kai da ƙarshe ma yake ce man idan ya kwanta a saman gado wata rana cikin dare, sai ya farka ga mata tana kuka gefe, ce mata me an kai, ta ce ba kai ka gama bani kashi yanzu da bulala ba. To duk wannan abin yana faruwa. Bayan haka shi ma akwai wani bawan Allah da aka bar labari lokacin da ya shigo cikin gida ya fita, lokacin wani zai shigo cikin gidan da siffa tai da kamannu nai da komi, har irin kayan da aga jiki ne da ya fita, shi ne wannan zai shigo cikin gidan. Sai magana ta taso, sai a gane cewa ai ba shi ba ne ya shigo. To ƙara da ƙarau dai haka tana yawan faruwa har nan Allah ya game su a cikin gida. Ga su su biyu, ga matar, har rigima ta kaca ne. Shi ya ce shi ne, shi wannan ya ce shi ne. Da ƙarshe aka ce a je wajen malami a yi karatu. A cikin hakan gaskiya guda ya ɓace ba gane shi ba. To wannan abun duk yana iya faruwa. Jinnu babu iya sauye-sauyen abubuwan da suka yi. Duk suna irin abubuwa nasu na daban-daban, sauye-sauye da abubuwan da suka yi a cikin jikin bil'adama. Wannan duk abu ne wanda yake faruwa kuma an san da su. Shi ma wani ya ban labari ya ce tabbas an yi wani shi kuma yana kwance saman gado da mata ta da daddare. Sai ta tashi ta ce mai bari ta shiga makewayi. Ko da taka shiga makewayi, to lokacin da za ta fito, ta shiga makewayi, sai wata ta fito a cikin makewayin, alhali ba ita ba ce. Tana zuwa ta kwanta, sai ta shafi ƙafa ta hagu, tun daga wajen yatsu nai ta jawo shafan nan har zuwa kafaɗa ta. To wannan jawo da ta yi sai kuwa ta ɓace. Ita kuma waccan da ta fito. Shikenan wannan ɓangaren na jiki ne sai ya lalace.
Don haka nan yana da kyau a yawaita yin addu'a ta kariya daga wannan matsala ta aljannu. So da yawa muna barin addu'o'i, shi ke jawo mana wannan. Bayan wannan kuma akwai wani nau'i wanda aka ce ma jin sariƙul jinnu. Su kuma waɗanga su ne aljannu da suke satar kayan jama'a, ko kuma wasu na aiki da su a tura su a ɗauko kayan mutane a kawo masu. To su ne nau'i da ake ce ma sariƙul jinnu. Sannan bayan waɗannan akwai kuma aljinnul jalbi, wayanda ake su kuma aiki da su, wasu na aiki da su domin su kawo musu dukiya ko su kawo musu kuɗi. Su ne aka ce ma aljinnul jalbi. To akwai dai nau'uka da dama na aljannu. Bayan wannan akwai jinnul kamal. Su kuma jinnul kamal wasu nau'i ne na aljanu da suke shiga cikin bil'adama, kowa suna shiga cikin jiki ne. To don haka nan sai a ta yawan addu'o'i don a samu kariya daga wa'annan matsalolin na aljannu. To insha Allahu a darasinmu na gaba zan ci gaba da kawo muku nau'ukansu kafin mu shiga irin abin da suke aiwatarwa a jiki, ko kuma irin sihirin da ake yi ma mutane kala-kala a cikin jiki. To insha Allahu a nan za mu tsaya da darasinmu na yau. A darasinmu na gaba za mu ci gaba da kawo sunayensu da kuma irin abin da suke aiwatarwa a cikin jiki, kamar irin sihirce-sihirce da ake mutane, kamar mu ce sihirin junun ko kuma sihirin firak, sihirin firak na rabawa, junun na haukatarwa. To za mu kawo su ɗai bayan ɗai bi iznillahi ta'ala. Don haka idan baƙon kallonmu ne a cikin wannan tasha tamu, to ka danna mana like, sannan kuma ka danna mana alamar subscribe, sannan da alamar ƙararrawa, domin idan mun ci gaba da darasi za ka ga duk abu darasin da muke ɗauke da shi bi iznillahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga ɗan uwanku Malam Abakar Muhammad Idris na Kaduna. Idan kuma kana da tambaya, sai ka tuntuɓe mu a wannan nombar da muke saki domin mu ƙara muku bayani da cikin wayannan abubuwan. Ko kuma in akwai abin da ke damunka, sai ka faɗa mana, sai mu yi ƙoƙari mu faɗa maka maganin da za ka haɗa don ka samu kariya daga cikin wannan musiba. Allah ya kare mu kuma Allah ya tsare mu. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lana wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.